Daga cikin jigajigan jam'iyyar PDP da muke da su a wannan jiha ta Zamfara, akwai kwamishinan dindindin a hukumar kula da majalisar dokoki ta jihar Zamfara, Honorable Yahuza Ibrahim Ruwan Ɗorawa, wanda yana ɗaya daga cikin muhimman mutane da suka samu halartar wannan zaɓe da aka gudanar a ƙaramar mulki ta Bakura. Kuma bayan kammala faɗin wannan sakamako na zaɓe, mun samu jin ta bakin Honorable Yahuza Ibrahim Ruwan Ɗorawa dangane daga sakamakon wannan zaɓe da hukumar zaɓe ta ayyana jim kaɗan bayan kammala shi wannan zaɓe. Honorable.
A'udhu billahi samil alim, bismillahir rahmanir rahim, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, wannan zaɓe ya gudana kamar yadda an ka tsara shi da hukumar ƙasa mai tsara zaɓuɓɓuka ta Najeriya, 5 ga wata. Allah ya sani an yi wannan zaɓe, kuma da yake shi komai ba zai tafi 100% ba, amma dai bisa ga tsarin da an ka zata na a yi shi lami lafiya, an yi iya ƙoƙari, illa wasu matsaloli da ba ka rasa ba. A gaskiya na jinjina ma gwamnan jihar Zamfara, Honorable Dr. Bello Muhammadu Matawalle Maradun, Barden ƙasar Hausa, a Shatiman Daular Usmaniya. Wannan bawan Allah, idan Najeriya tana samun gwamnoni irinsu, to za a zauna lafiya. Inda ya zo ya shimfiɗa adalci, ya bar 'yan Bakura to decide, su zaɓi abin da suke gani ya cancanta. A wannan bawan Allah ya kai adali. Bai tunanin a jihar Najeriya ba ga yanzu dai a samu wanda za a je zaɓe ya adalci irin wannan. Ka diba siyasar adawa tana biye da siyasar PDP. To wannan shi aka ce ma adalci. An ba mutane su zaɓi abin da suke so. Kuma ana iya karyawa ba gaba kamar yadda an ka saba. A ita jam'iyyar ita APC haka take yin da ta hito, karyawa take ba gaba. Kuma ai karyawar da take ba gaba shi kawo mata ma wurin primary election ta yi wannan kare-karen ya karye ta gaba ɗaya. Da abin da suke yi za a yi musu ne, wallahi na gaya muku 5,000 ba su samu. Amma yau ga su da ƙuri'a 16,000. Na jinjina ma gwamna Honorable Dr. Bello Muhammadu Matawalle Maradun, Barden ƙasar Hausa, ya tabbata barde ne. Don jagoran kwamandan yaƙi shine barde mai son adalci. Kuma daular Usmaniya, ai daular Usmaniya shatimanta mai shimfiɗa adalci, kowa san abin da aka ce ma Usmaniya, daular Usmaniya. Wannan ya tabbata shi gaskiya na da na tsoron Allah, maganganun da yake faɗi ga bakin shi, to maganganun da yake bayyana ne a aikace. Ya ba da tsaro gwargwado, kuma ya nuna jama'ar jihar Zamfara, musamman Bakura, suna tare da wannan gwamnati, kuma sun yi na'am da shi. Don wannan shine adalci. Inda ka fito za ka ga son zuciya kala-kala ga harkar jam'iyya, amma ka diba irin wannan lokaci an ba kowa dama a je a bi layi a jefa ƙuri'a, kuma haka aka yi har an da Allah ya kai wannan PDP Allah ya bata nasara da ƙuri'u mafi rinjaye, wanda in Allah ya yarda zaɓe na jibi wanda ita hukumar za ta sa ranar da za a je a koma, wannan in Allah da cikin ruwan sanyi PDP za ta ɗauke kujerarta, kamar yadda in Allah ya yarda kowa ya ga zahiri wannan ɗan majalisa T. Tukur shi ne zaɓaɓɓen mu in Allah da Allah zai yi nan da zuwa lokacin da za a sa na ranar da za a kammala wannan zaɓe. Inconclusive na zaɓe, duk inda ka ji an ce inconclusive na zaɓe, wasu dalilai ka sa a yi su. Kuma adalcin da ya bayyana wannan na jagoran wannan hukuma INEC, yanzu aka mishi adalci ya yi daidai, babu son zuciya. Kuma in Allah da kuma kana in ka lura ma ƙuri'un da suka tafi wanda ma aka sassoke mafi akasarin su rinjayen su na jam'iyyar PDP ne. In Allah ya yarda kuma jam'iyyar PDP za ta dawo da ƙuri'unta, dan majalisar mu in Allah ya yarda zai zamo akan wannan kujera da yardar Ubangiji. Kuma Wannan adalci da mai girma gwamna ya yi na ba kowace jam'iyya dama ta zaɓi abin da take so, shi ya nuna shi wannan dimokuraɗiyya ya zo yi, zama lafiya ya zo yi. Wannan ƙudurori da yake na kawo zama lafiya da ci gabanmu na jihar, to Ubangiji Allah shi ƙara riƙa mishi, Allah shi mishi jagora, Allah shi ƙara shi ga nasara duk inda ya sa gaban shi. Ni na gamsu da wannan zaɓe kuma na gamsu da adalcin shi. 'Yan adawa su zo su yi yadda suka so, su shiga ga sunan da sakin jiki duk inda suka ga dama, da yin ma abubuwa barkatai kowa yana gani, amma dai ya basu aka zo aka dai iya ƙoƙari aka yi zaɓen nan. Ana son abin da yake so a dai shi cikin kwanciyar hankali, kuma Allah ya kaddara ga shi na an yi shi cikin kwanciyar hankali. Kuma in Allah ya don abin da suka so, ina ga ba su so a haka ba, don tunanin da suke yi babu kowa a PDP, tunanin da suke yi PDP wai APC ne mu ɗauka za mu yi bi ta gamji ce kaza kaza. To gashi na Allah ya nuna ta titukurci. Duk surutun da suka yi da babatun da suka yi da mi ba abin da ba su taɓa tunanin ma in a tunanin su ga maganganun da suke yi, jam'iyyar PDP ba za su samu ƙuri'a da ta kai wata ƙuri'a ba, ko 3,000 ko 5,000 haka suke tunani su adda ƙuri'a automatically. Yau Allah ya nuna musu ba su adda jama'a Bakura ba, a'a, jama'a Bakura su adda kansu, su kai deciding su zaɓi abin da ya fi cancanta wanda zai taimake su aza su ga layin cin nasara, musu wakilci ingantacce. Kuma na jinjina mutanen Bakura, Allah saka musu da alheri. Kuma yadda sun ka ba da goyon baya suka yi wannan, to ranar cika wannan gurbi su fito da kwansu da kwarkwata su tabbatar da wannan kujera da wannan jam'iyya tamu ta PDP ƙarƙashin jagorancin wannan shugaba namu mai adalci, Honorable Dr. Bello Muhammadu Matawallen Maradun a Bardin ƙasar Hausa, an aza ta bisa wannan nasara in Allah da kuma da yardar Ubangiji Allah zai shiga ciki, kuma za a yi haka da yardar Ubangiji. Allah shi nuna mana, Allah shi kai mu ranar. A shirye muke tsaf mu koma ranar don in Allah ya yarda a kammala wannan zaɓe, kuma da yardar Allah PDP a da nasara.
A Honorable, a ɓangaren sha'anin tsaro, a jam'iyyar adawa sun yi amfani da jami'an tsaro inda suka tilasta cewa dole sai sun yi masu aiki a bisa wannan zaɓe da aka gudanar, la'akari da irin da aka ɗan tada hazamiya a wasu mazaɓu. Ya kuka kalli wannan ɓangare a lokacin da kuke zagaya kuna diba yadda aka gudanar da wannan zaɓe?
A wannan abin yadda suka zo da karfa-karfa, a tun kamun zaɓen suka zo da shi. Ministan zaɓe na ƙasa, duk bala'o'in da ka faruwa jihar Zamfara bai taɓa zuwa jaje ba, bai taɓa turo mata 'yan sanda ba, bai taɓa turo gudunmuwa na wani tsaro ba. Amma sai gashi don zaɓen ɗan majalisar jiha by election, yau gashi har da tankokin yaƙi da shiga da tankokin yaƙi don ɗebe buƙata, don cimma wata buƙata ta siyasa. Sun zo da son zuciya, ai su abin da suka so kar zaɓen yi, su lalata zaɓen. Sun zo da manufofi, amma bisa ga da yake Allah muna da adalin gwamna mai hangen nesa wanda rayuwar jama'a ta dame shi. So wannan burin nasu da suke son su cimma ba Allah bai ba su ba. An yi ƙoƙari gwargwadon jami'an tsaron da ake suke wurin wanda suka je da manufar a yi abu lafiya. Na sara mu jami'an tsaro gwargwado, kasan shi abu tara ne bai cika goma ɗan adam, bayan nan zai a sami shi 100%. Akwai lapses wasu da an ka samu, amma dai so far so good. So ga yadda zaɓe gudana, in Allah ya yarda, alhamdulillahi PDP ce da nasara, kuma ko gobe PDP ce da nasara. Ta nuna mai daraja gwamna Honorable Dr. Bello Muhammadu Matawalle Maradun Bardin ƙasa Hausa ya nuna shi mutum ne adali, don da ya biye mu matakan da su suka zo da shi, to abubuwan da za a yi ba su da kyau, ba su da kyau. Amma alhamdulillahi ya yi imani da Allah, ya bar fawwala al'amari ga Allah, ya ban mu mutanen Bakura su zaɓi abin da suke gani ya fi cancanta da su, kuma ana son a hana su su yi haka ɗin. Amma dai ina, Allah bai yadda ba, suka zo suka yi. Wanda in ina gaya ma, in jam'iyyar APC ce akan mulki, wannan karfa-karfan da suke yi da abin da suke baro da wannan murɗiya da wanda zaɓuɓɓuka da an kai barkatai. Akwai wani zaɓuɓɓuka da an kai na ciyamomi na farko da aka yi, kansiloli da ka sani, ni kansilar garin Gusau an ka zaɓe shi, duk wanda ka sani ba wanda ya je cikin ruwa ya zaɓe, duk su suka murɗe abin su sun kai yanka wasu wannan zaɓe, wallahi ba su ma da bakin magana.
Amma kaga adalcin wannan gwamnati, a bari kowa ya je zaɓi abin da suka so. In ma su suka ci, a ba su. Na goyi bayan mai daraja gwamnan Muhammadu Matawalle Maradun, birnin ƙasa Hausa. Na goyi mutumin nan yana son ci gaban ƙasar, yana son ci gaban jihar Zamfara. Na goyi bayan mutumin nan yana son ci gaban al'ummar jihar Zamfara. So insha Allah, yadda yake da kyakkyawan niyya, Allah ba zai kunyata shi ba. Kuma da yadda Ubangiji, duk mai son ya ji kunya ko ya kawo musu zagon ƙasa ga al'amuran da ke so shin faɗa na adalci ga mutanen jihar Zamfara da ci gaban jihar Zamfara, to Allah kai mashi maganin shi, kai mana maganin shi gaba ɗaya. Kuma da yadda Allah ba za su yi nasara ba. Duk abin da suke so na ganin kada ya yi nasara da inda ya sa gaba, Allah ba zai ba su ba. Amma yanzu alhamdulillah kowa ya gani cewa jama'a, ba ma jama'a Bakura ba, dan jama'a Bakura is an indication. Jama'a Bakura alhamdulillah sun nuna suna tare da Matawalle, kuma jama'ar jihar Zamfara suna tare da Matawalle. Allah kai mutum 2023 ka gani wanga yan nanaye ma kusa da inda an kace ba za su je bare ba ma su zo suna wannan baragado da aka yi. Wannan ma insha Allah zai zama tarihi. Da Allah mu koma dai ran da za a koma a yi wannan zaɓen na cika gurbi, insha Allah wannan abu zai zama tarihi. Da Ubangiji nasara tana hannun PDP in Allah ya.